Wannan saƙo ne wato ga duniyar TikTok, ko kuma mu ce ga 'yan TikTok kafataninsu. Da fatan wannan saƙo zai amfane su cikin limana. Da fatan kuma za su yi aiki da abin da wannan saƙo yake tattare da shi. Duba da cewa wannan saƙon alkhairi ne gare su. Domin dai sauke kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Kazalika mai son abinka aka ce ya fi ka dabara, amma a wannan taƙin so yake ka gyara, domin dai ku gudu tare ku tsira tare. TikTok yana iya zama halak, yana kuma iya zama haram, ya danganta da yadda ka yi amfani da shi. Cikin nazarina, ko kuma in ce cikin ɗan gajeren tunanina, abin da na fahimta a cikin wannan rayuwa ta duniya, Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya tashi yin halitta, ko kuma in ce halittu baki ɗaya, komai fa kar mu manta guda biyu ya yi, amma shi kaɗai ne jallin jal, wato ƙwaya ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya, kuma bai haifa ba, sannan ba a haife shi ba. Babu kuma wani yaƙini da ya kasance a tattare da shi wanda za ka raɓa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, face kowa bawansa ne, bayansa ne da ya halicce su, kazalika ya busa musu rai, ya kuma ba su ƙa'idoji na zama a duniya domin su bambanta da dabbobi, bishiyoyi da duwatsu da kuma ruwa da shauran al'amura. To lallai kam idan Allah ya yi mana wannan gata wajen fifita mu cikin wasu al'ummomi ko kuma cikin wasu halittunsa, haƙiƙa ya kamata mu yi amfani da wannan dama domin mu ribaci duniyar tun kafin duniyar ta ribace mu. Duba da cewa da ni da ku dukkaninmu cirani muka zo, kuma tabbas kasuwar wannan duniya za ta tashi, ba kuma za ta jira sai an gama cin kasuwar ba. Kasuwar kowa na tashi ne a lokacin da ƙararrawar lokacinsa ya kaɗa. To ya kamata a ce ni da kai da ba mu san lokacin da tamu ƙararrawar za ta kaɗa ba, sannan kuma Allah ya kira mu ya ce yana buƙatar mu baro kasuwar nan mu koma asalin gurin da muke. To haƙiƙa ya kamata mu yi kyakkyawan tanaji wajen gabatar da kyakkyawan kasuwanci domin samun riba kyakkyawa idan mun koma asalin garinmu, wanda za mu ci gaba da ribata ba tare da mun zama matalauta muna da na sanin kasuwancin da muka yi ba. Wannan zance ne a fakaice, amma ma'abota hankali wajibi su fahimta. Shi ne muke kira kukan kurciya wai jawabi ne, amma fa mai hankali kaɗai kan fahimta. Idan mun fahimta cewa Allah ya yi halak ya yi haram, wato ya yi wuta ya yi aljanna, ya yi sama sai ya yi ƙasa. Mu ringa fahimta da ya yi mace sai ya yi namiji, da ya yi fari sai ya yi baƙi. To me yasa za mu ce idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo technology, wato tafiyar harkoki na intanet da fasahar zamani, lallai kam zai iya zama akwai halak a ciki akwai haram? Ta yaya za mu gane haka? Dole sai mun yi aiki da tunaninmu, sai kuma mun yi aiki da ƙa'idojin da Allah ya sa ya halicce mu a wannan duniya. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa ban halicci mutum da aljan ba face don su bauta min. Lallai kam da Allah ya halicci duniya ko kuma ɗan adam domin wasa, lallai kam da ya aiko mana da annabin wasa. Duba da cewa cikin annabawa guda 124,000 kaf ɗinsu masu bishara ne da ishara, babu annabin wasa, lallai mun san Allah bai halicce mu don wasa ba. Ya ‘yan uwana al'umma, musamman matasa, maza da mata na wannan zamani, haƙiƙa kar mu bari ruɗin zamani ya ruɗe mu, domin tabbas duniya mayaudariya ce. Idan muka biye yaudarar duniya, haƙiƙa za ta yaudare mu a duniya, kuma ranar gobe kiyama ta yi bara'a da yaudarar da ta yi mana, kamar dai yadda shaiɗan zai yi wa al'umma a lokacin da ya tsinci kansa a gaban mahaliccinsa, zai ce lallai kam shi bai yaudare ka ba. Muddin dukkan wani abu da Ubangiji ya tuhume ka, idan ka ce Allah sharrin shaiɗan ne, to fa shaiɗan shi kansa zai tuhume ka shi ma gaban Ubangiji cewa ka masa sharri, ya ce ka gan shi, yaushe ya zo ya gan ka, shi bai ma taɓa ganin ka ba, balle har ka ce shi ne ya sa ka ka yi wani abu. To ya kamata idan har shaiɗan wanda ya san Allah kuma ya yi bara'a, lallai kam zai yi bara'a gare ka ranar gobe kiyama, to wajibi fa ka san me take damunka.
Wannan doguwar shimfiɗan ya zama wajibi ne domin shi ne ya fi cancanta da abin da muke so mu kawo. Yanzu ne kam za mu shiga gundarin batun, amma dukkan wancan dogon bayani da muka yi bai wuce shimfiɗa ba domin a fahimci batun daki-daki. Ya kamata a ce al'ummarmu a wannan lokaci, wato ko da al'amari aka kawo wanda ya kasance wato bai dace da al'adarmu ko addininmu ba, to mu ɗauke shi bil hikimati, cikin hikima da tunani mu musuluntar da shi, mu kuma daidaita shi da yanayin al'adarmu domin ya tafi daidai da al'ummarmu. Duba da cewa na gaba-gabanmu da suka fara su za a kalla a kwaikwaya, kuma dai Malam Bahaushe yana cewa da na gaba-gaba akan gane zurfin ruwa. Idan ko haka ne, duk abin da na gaba ya yi in ya canza abin zuwa abu na alkhairi, to duk wanda suka biyo baya yana da lada. Kazalika idan ya canza abin, ko da ku an yi abin da manufa alkhairi zuwa wata manufa ta sharri, to haƙiƙa wannan sharrin zai bisa ko da kwa yana cikin kabarinsa. Shin anya kwa muna tunani kan wannan al'amari? Muna tunani kan batun mutuwa, wato zare rai, da kuma batun kwanciya a kabari? Sannan muna tunanin cewa Allah ba zai tashe mu ranar gobe kiyama ba? Shin muna gani tatsuniya ne dukkanin batun tambayar mu da za a yi na abin da muka aikata a gidan duniya? Lallai kam in wannan muke tunani, to mu daina yaudaran kanmu. Tabbas mu farka. Mutuwa haƙiƙa kai ka san gaskiya ce, domin dai ina kakan kakan kakanka, wala Allah mahaifinka ko mahaifiyarka ba ta raye, wala Allah ƙaninka ko yayanka ko ‘yar uwarka ba wanda yake raye. To haƙiƙa mutuwa gaskiya ne, kuma dai kai ka sani ni na sani in an tafi ba a dawowa. To lallai kam akwai wata madakata da za mu haɗu baki ɗaya a can. To idan kuma dai haka batun yake, kuma idan ka yi imani, ni ma na yi imani da dukkan abin da muka faɗi, to me ya kamata mu yi? Bari in ba ku satar amsa, domin dai baya kyautuwa a kawo matsaloli sannan a kawo irin illar da matsalar za ta iya haifarwa ba tare da kuma an kawo manufa ba. Idan aka yi hakan, to batun bai cika ba. Don haka yanzu mun kawo matsalolin, mun kawo kuma illar da matsalolin za ta kai mu gabaki ɗaya. Yanzu abin da ya rage wanda kuke bin mu bashi ko kuma dako a kanmu shine faɗar manufa. Idan na ce bashi, ba ina nufin sai gobe ko sai an jima ko wani bidiyon zan bayyana ba. A'a, yanzu da kaina zan ƙoƙarta wajen kawo mana manufa, wanda wannan manufar ko kuma mafitar zai iya zama haske da zai haska ma ƙwaƙwalwa. Ni wala Allah iya biyu na iya ganowa ko biyar, kai kuma saboda fikira da tunani da zurfin tunaninka da kuma ilimi da hangen nesa, wala Allah sai ka iya hango mafita sama da 100 wanda za ka amfanar da al'umma a nan gaba. Abin da ya kamata, akwai baiwa da Ubangiji ya yi wa kowane ɗan adam, wanda wala Allah da baiwar nan muka zo muke koya a duniya, haƙiƙa da wala Allah mun amfana kuma ya zame mana sadakatar jariya, sadaka mai gudana ko da bayan babu rai. Kazalika akwai waɗanda za ka ga sun ƙware a wani aiki na hannu ko kuma wata sana'a, da wannan tutorial suka zo suna yi, da wannan TikTok, da wannan rawar, da kuma zage-zage da faɗar kalamai da ba su dace ba. Lallai kam da zuwa suka yi suna koyar da wannan sana'ar, da Allah kaɗai ya san matasa nawa, samari nawa, mata da maza za su amfana da wannan sana'ar, kuma ladan ya koma zuwa ga mizaninsu. Idan a ce wani abu ne da kai, wato na ilimi, wato ko karatun Kur'ani ko sanin hadisi ko kuma ƙwarewa a fanni na wata karatu fiƙihu ko kuma ƙawa'idi da dai sauransu, lallai kam da za ka zo kana fitar da wani tsari da za ka ringa koyar da al'umma, haƙiƙa da ladan nan ya koma zuwa maka ga mizani. Idan a ce ƙwarewa kai, wato a wani fanni na gurin sa mutane nishaɗi ba tare da kauce addini ko ƙa'ida ta al'ada ba, lallai kam da ka faranta mutane rai, alƙawarin Allah ne zai faranta wanda yake farantawa wasu rai. Kazalika akwai da yawa mutane waɗanda ba sa iya karatun Alkur'ani, ba sa iya fasa baƙi. Lallai kam da za ka zo ka nusar da su wannan hanya, haƙiƙa da sun amfana kuma ladan ya koma gare ka. Wato dai kowane aiki da muka faɗi tun a farko, akwai wuta akwai aljanna. Mu ɗauka tamkar wata sabuwar kwalba ce ta giya da ba a ɗura komai a ciki ba. Idan aka kawo maka ita, ruwanka ka ɗura ruwa ka sha, baka da alhaki, sai dai ma ka samu lada na ka sha ruwa. Idan kuwa ka ɗura giya ka sha, to haƙiƙa ka aikata zunubi kuma Allah zai kama ka da amfani da giya. Akwai misalai akan kamar Dr. Maryam da Dr. Na'ima, waɗanda likitoci ne kuma suke ɗaukan cututtuka suke bayani a kafafen sada zumunta ko koya daga.